Ran da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rasu, sahabbai sun ga wani irin yanayi a wannan lokaci. Sayyidina Abubakar yana gida ya samu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Ya taso ya taho gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya samu Sayyidina Umar a cikin masallaci yana wallahi ma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi Annabi bai mutu, wadda ya ce Annabi ya mutu sai na hukunta shi. Sayyidina Abubakar ya zo ya wuce, hankali ya tashi, ya je ya buɗe Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya sunkuya ya sumbace shi, ya ce bi abi anta wa ummi tibta hayyan wa mayyita. Ya ce fansar uwata da uba, da tsarkinka da ƙanshinka, yanayinka, komai yadda kake raye haka kake bayan ka mutu. Annabi sai tashi, Sayyidina Abubakar sai tashi, ya yi godiya ma Allah, ya yi jinjina ga Allah, ya yi salati wa manzon Allah. Ya ce ayyuhal halif ala rislik, ya ce ma Sayyidina Umar kai mai rantsa-rantsi, ya ce mishi ka nasu, ka nemi waje ka zauna. Sayyidina Abubakar ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Ya ce duk wadda yake bauta wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce to Muhammadu ya rasu. Wa man kana ya abudullaha fa inna Allaha hayyul la yamut. Wadda yake bauta ma Allah to Allah rayayye ne baya mutuwa. Kafin rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an ɗauki dogon lokaci yana ta musu hannunka mai sanda. Lokacin hajjin bankwana, shela yasa aka yi lita'khudhu manasikakum, khuzu anni manasikakum. Annabi ya ce ku zo ku koyi aikin hajjinku a wajena, fa inni la adari la'alli la ahujju ba'da hajjati hadhi. Yace ban sani ba, watakila daga wannan aikin hajjin ba zan sake wata ba. Wannan ai ya haska musu. Yace ku zo ku koyi aikin haji a gona, ban sani ba, wataƙil daga wannan aikin hajjin ba zan sake wani ba. Shi yasa ake ce mata aikin hajjin bankwana. Bayan Fathu Makka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya naɗa gwamnoni zuwa wurare daban-daban wadda za su je su kula da waɗannan wuraren. Daga cikin wadda ya naɗa akwai Mu'az, ya tura shi Yemen. Annabi da kansa sallallahu alaihi wasallam ya yi rakiya wa Mu'azu lokacin da zai tafi Yemen. Suna tafiya, Mu'azu yana kan abin hawansa, Annabi ya ce mishi ya zauna abinsa, Annabi yana takawa a ƙasa. Suna tafiya, Annabi yana mishi wasiya, yana mishi bankwana. Daga cikin abin da Annabi ya gaya mishi, ya Mu'az, sata'ati qauman ahlal kitab falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Yace mishi Mu'azu, za ka je garin ahlul kitabi ne, ya zam abu na farko da in ka je garin da ka kira mutanen garin shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, su shaida ni manzon Allah ne. Idan sun amsa, ka kira Yesu a tsaye da sallah, a ba da zakka. A kan zakka ya gargaɗe shi, ka guji dukiyar mutane, ka guji dukiyar mutane. Annabi ya ce duk wadda ka cuce shi in ya mai addu'a za ta kama ka. Bayan duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama yi mishi wasiya, sai ya ce mishi ya Mu'az, innaka asa Allah talqani ba'da ami hada. Ya ce mishi ya Mu'az, ta yiwu Daga yau ba da ka sake haɗuwa da ni ba. Ya Mu'az, ya ce innaka asa Allah talqani ba'da ami haza. Ya ce daga wannan shekaran ta yiwu kuma ba za ka sake haɗuwa da ni ba. La'allaka an tamurra bi masjidi aw qabri. Ya ce ta yiwu duk ran da ka shigo Madina sai dai ka ga masallaci na ko kabari, sai dai ka zo ka wuce a jikin masallaci ko ka zo ka wuce jikin kabari na. Fa baka Mu'az jasha'an li firaqi Rasulillahi.